Crypto mining da kace Allah ya jarrabe ku da shi, ba lokaci mai tsawo, na san an mun tambaya a Ramadana a kai, na amsa. Ba na daga cikin mutanen da ke haramtar da komai da komai a cikinsa, kuma ina aiki da dama ina tunatar da waɗanda ake tambayan su fatawa, don Allah mu daina gaggawan ba da fatawa kan abin da ba mu da cikakken ilimi a kansa. Na ji wasu sun haramta Bitcoin, wasu sun haramta ma shi blockchain technology. Irin gaggawan haramta abu da ilimi bai ishe mu ba, wallahi yana cikin dalilin da ya sa dukkan duniyar musulmai ta koma baya a technology. Europe fa sun ci gaba a technology ne a first industrial revolution, shekara kamar ka ce 300 da suka wuce. Amma mu duniyar mu na ci gaba a technology sama da shekara 1000. Ka je ka duba irin gina pyramids da aka yi a Egypt, a Giza. Ka je ka duba ci gaban technology a Spain, Biladul Andalus, shekara 700, 1000 da suka wuce, a irin Granada, Cordoba, irin Sevilla, irin Mallorca, irin Cadiz. Kaga ci gaba gabanin Europe ci gaba, duniyar musulmai sun ci gaba mai tsanani sama da shekara 1000. Amma meme da mu baya shine gaggawan ba da fatawar haramtar da ci gaba, ilimi bai ishe mu ba. Wallahi wannan shi yasa ijtihadin technology mai da Muslim world baya gaba ɗaya shine. Maimakon mutum bai da ilimi akan, yanzu akwai wanda na jiya ya yi rubutu ya haramtar da Bitcoin da sauransu, amma cikin rubutun sai yake maganan wai e naira ma wai Bitcoin ne. E naira, ka duba rashin sanin abu. Baka san abu ba amma ka sa kanka a ciki. Wannan shine babban hatsarin da muke ciki. Kuma wai wanda yake so ya sani, maimakon ya nemi experts a duniya a blockchain technology su yi bayani, muna da PhD holders, muna da experts, sai mutum ya ɗauko wani yaro da ke mining, wai sai a kawo gaban jama'a shi zai bayani. Yanzu za ka ɗauko kawai wanda ya buɗe Facebook page yana posting ya maka bayanin digital marketing ko ya maka bayanin Facebook? Ba za ka nemo wanda ke kamfanin Facebook ya yi ba? Ka yi adalci kawai daga wanda ya buɗe page shi ya zama expert? Sai a kawo wanda zai bayani, shi ma bai san me ake yin ba. Wai sai a ce maka wai mining danne-danne ne. Mining ba danne-danne ba ne. Asalin mining a technology shine finding solution na abin da ba a samu ba. Shine abin da ake a mining. Amma sai a ce wai danne-danne, sai a ce to yan danne-danne. Wallahi ba daidai ba ne. A farkon fitowar rediyo da ka sani a kunna a ƙasar Saudi Arabia, an haramtar da shi, an ce haramun ne. Malamai sanda suka kai matakin da ana saukan Ƙur'ani a masallaci akan kar Allah ya sa rediyo ya shigo garuruwansu. An taba zuwa gindin antena na rediyo ana karanta Ƙur'ani, ana addu'a Allah ya sa abun ya lalace. Suka ce sihiri ne. Har sanda aka ɗauki manyan malamansu aka kai su inda ake broadcasting labarai, suka ga mai yin, suka kuma ji ana sauraro, sai suka ce ashe ba sihiri ba ne, ashe fatawar da mun yi kuskure. Fitowar satellite station da yau muke da Sunna TV, muke da Al-Irshad, muke da Manara, muke da Africa TV, muke da Wisal, muke da Alkausain, ga sunan da dama ana koyar da addini. Shekara 30 manyan malaman Saudiya sun ce satellite a gidanka haramun ne, kuma suna rubuce, kuma suna cikin fatawar lajina a yanzu. Akwai wanda ke fatawar a yanzu? Saboda da kawai abin da suka gani ana nuna tashoshin Turai. To yanzu addini ya koma ciki ana koya. Me kuma ba su bambance, sai ka ce kawai haramun ne sashi a gida. To yanzu akwai tashar ma da 24 hours kira'ar Qur'ani ake, limancin haramain ma kana kallo. To yanzu an da an warware fatawar. To wannan shi ya kashe Muslim world, yawan gaggawan haramtar da duk wani abu gabanin a fahimce shi. A yanzu abin da muke ciki, da yawa an haramtar da ababe. Nawa ne aka haramtar da ba a gane shi kansa hoto ba? Sai mutum ya ce maka wai bidiyo halal ne amma hoto haramun ne. Sai mutum ya ce maka wai bidiyo halal ne amma hoto haramun ne, saboda bai san technology ba. Da video camera da hoto abu ɗaya ne. Hoto da ake kyasa ɗauke ka ɗaya, video camera within one minute zai iya capturing images 40 da yan kai, wani 20 da yan kai, wani 60 da yan kai. To hoton ne ake jajjona shi da juna, shine yake zama bidiyo din. Amma sai mutum ya ce maka hoto haram ne, bidiyo halal ne. Rashin fahimtar ma na'urar kanta gaba ɗaya. To ni shawari na shine duk abu na ilimi na ci gaba, don Allah in ilimin bai ishe mu ba, mafi kankanta mu yi tawakkufi, mu yi putting fatawa on hold.
Har sai ilimi ya wadata. Duk waɗannan technologies ɗin mun ce imagine suke fitowa, ba su zama tabbata ba. So kar ka yi gaggawan fatawa, kuma kar ka ɗauko kawai wani wanda ya ce yana mining wai shi zai maka bayani. Ka nemi experts a duniya. Idan za a yi fatawa yanzu a lajina ko Majma'ul Fiqh Islami, sai an nemo gogagge a duk duniya, sai a ji me zai yi bayani, sai a je shi gaban malamai, sai ya yi bayani a kan abun. Ba wai ana neman wani undergraduate ne ko wani postgraduate ba, a gogagge a duniya, musulmi da aka aminta da iliminsa. In a likitanci ne, shi zai zo yayi. In DNA za a yi, shi zai zo yayi. In nanotechnology ne ko bai, shi zai zo yayi. Malamai su ta tambayoyi. Wani lokaci ana sati ana tambaya don a fahimci sirrin abun. Bayan an kammala tukuna sai a ce, to me fatawa? Akwai fatawa yanzu recently gwamnatin Dubai sun kiran last year, United Arab Emirates, suna son su yi magana akan smart chips da ake sa a human body. Suka tara masana mutum 250 a duniya. Ni kaɗai suka gaita daga West Africa a wannan lokacin. Kawai na zo musu bayani akan smart chips a mahangar technology da a likitanci gabanin a ba da fatawa. Dukkan taron mutum 250 daga duniya a zo ne a yi magana akan. Amma a Najeriya an ka jefa tambayar, ko ina ka jefa za a amsa maka, ba mai bukatan wani mara bayani. Haka muke ciki. Ina tare da Professor Sano, shine Sakatare General na ainihin World Muslim Fiqh Council. Ya ce suna son yin aiki fatawa akan AI, amma suna neman permission na su sanya sunanmu a program of event don mu zo mu musu bayanin AI, yaya technology yake, saboda malaman duniya su duba menene mafitar Muslim umma a ciki. But unfortunately mu ba ma fahimtar abun sai mu fara ba da amsa. Shi yasa ababe da dama da ake haramtarwa, nan gaba da kai kowa zai shiru, ba zai iya haramtarwa ba, saboda economy na duniya can yake komawa. Kuma in ka ci gaba da haramtarwa, za ka zo ka gane duk abin da kake fahimtar ba haka yake ba a duniya. Kuma ka haramtar, haramtar wanda kai wasu sun yarda da kai sun haƙura. Maimakon ka ce su yi abu kaffa kaffa ko kuma su kauce wa abu na shubuha, sai ka haramtar, sai suka bari, sai duniya ta ci gaba, sai aka bar su a cikin kunci. Wallahi duk abin da ke mai da mu baya, gaggawan haramtar da ci gaban duniya na technology gabanin mu fahimci hakikanin sirrin abu.
Thank you, sir. Okay.